Hakika dai idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu za su sa ka farin ciki, wasu kuma za su sa ka hawaye. To wannan haka yake, kamar yadda a makon da ya gabata Allah ya jarabci ɗaya daga cikin kasuwar tumatir wanda aka fi sani da kasuwar Badume a jihar Kano da samun ibtila'i na gobara, inda tuni sama da shaguna 100 suka ƙone, ga gidajen kwanan 'yan kasuwa, sai kuma ɗakunan kallo da gidajen wanka da sauran wurare daban-daban. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan kasuwa na Badume a jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i na gobara.
Duk gobara irin wannan sai na ga in zan iya komawa in ɗauko kayana, in sun ɗauko in kawo in rage, in ba su ɗauko ba in sha wa rayuwata. Da na ga zan iya ɗauko wani abun, duk da haka ni ma na yi asara fiye da ba a tunani. To kayan sawan mu dai sun ƙone da takalma, don wannan singiletin ma kusan wani abokina ne ya ara min ita. A game da kayana sun yi yawa da wanda kuma suka fi kawo min ajiya haka, saboda mu masu gidan wanka wani ma in ya zo saboda sabo yau da gobe zai ce ajiye min jakan nan, tunda guri ne na jama'a, kuma yau da gobe wajen shekara 3 wasu an saba da su. Akwai kayan mutane da suka ɗore da dama, don nima na jiwan ma sun ƙone. Daga ni wannan ma abokina ne ya bani.
Sunana ya Ushaibu Badime, sakataren sarkin baƙi. Allah shaida ne, da daddare lokacin da muka fito wajen misalin ƙarfe 4:20, da ni da SSU, shugaban tsaro na ƙaramar hukumar Bichi na farin kaya, muka same shi da jini an ɗinsa, muke tambaye shi, shin lafiya? Yake cewa wallahi wa'ansu mutane ne mutum uku, akwai wani mai dada, akwai wa'ansu duk da tirikwata, shine ya ga jarka da fetur a hannunsu, yake cewa lafiya, shine suka doke shi da abin da ice a nan ɗin kan, sun doke sun zubar da suka caji jikinsa da wayarsa da kuɗaɗen suka ɗauke, sannan suka cinna wata rumfa wuta. Ɗaya daga cikinsu yake gaya mana har ya je gidan solo yana zazzaga wannan fetur ɗin, kannin suka cinna wuta. Ba sun cinna wuta, jama'a sun ruɗe su kuma suka yi gudu.
Sunana Shafa'atu. Mu muna sana'a, ana sai da doya da lemo haka. Mafi akasari kusan shekara 6 kenan ba uku ba ana irin kwatanta irin wa'annan abubuwa. Sai mun zo mun zuba dukiyoyinmu, wa'inda ba sa ƙaunar Allah zo su sa mana wuta. Gaskiya ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce na gode ma Allah, dan daga ni sai ɗaurin ƙirji na fita. Daga ni sai ɗaurin ƙirji, sakamakon daman ni gaskiya ba ma kwanciya da wuri, muna iya kaiwa ƙarfe 1 haka na dare, ranar dai har wajen ƙarfe 2 na dare muna zaune mun gama abin da muke yi, amma Allah bai sa mun samu damar kwanciya ba. To kuma mun shiga cikin ɗaki mun kwanta, kawai sai aka ce wuta. To ni dai da aka ce wuta, daman da hijabi da ɗaurin ƙirji kawai su na fita da shi. Da akwai kuɗaɗe na da kayayyakin sawa na da abubuwa dai duk gasu nan na rasa su. Don gaskiya sai wani ne ɗan siya min kaya dai kala ɗaya, sakamakon yawon da nake yi da ɗaurin ƙirji ba shi da amfani.
To daga ƙarshe ne kuma muka sake keɓe mai magana da yawun wannan hukuma na kashe gobara a jihar Kano mai suna Saminu Yusuf Abdullahi, wanda ya mana ƙarin bayani game da faruwan wannan ibtila'i na gobara a wannan kasuwa.
Rumfuna ne kimanin guda 100 waɗanda suka kama da wuta kuma suka ƙone gaba ɗaya. Tsautsayin ya ritsa da mutane uku. Duka jami'anmu sun ciro su, ba su cikin hayyacinsu, kuma an samu tabbacin Allah ya yi musu rasuwa. Ba mu kai ga tabbatar da musabbabin faruwar wannan gobara ba.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ci gaba da kare bayinka musamman daga faruwar ibtila'i na gobara. Su kuma wa'annan bayin Allah da suka haɗu da wannan ibtila'i, Ubangiji Allah ka mayar musu da dubun dubadan abin da suka rasa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye.